Da kin mun alƙawari.
Duk sanda ta yi ƙoƙari ta raba ni da kai, a lokacin ne zuciyata ya ƙara son ka. Na ji ba abin da nake so a rayuwata in ba da ka zama miji a gare ni.
Na shiga ƙunci na rayuwa wanda ban taɓa tsintar kaina a cikin irin wannan ƙuncin ba. Fatima, a ce yau cikin ƙanƙanin lokaci na zama ban san komai ba, duk wani abu da na sani a baya babu. Babban abun baƙin cikin ma a ciki, ce yau mahaifiyata da ta haife ni na zama ban santa ba, ita ma. Wannan abu ya sa rayuwata ba don gudun zunubi ba, da sai in ce rayuwata ma ba ta da amfani a wannan yanayi da nake ciki a haka. To amma na yi tawakkalin Allah shi ya ɗora mu. Fatima, ki yi haƙuri. Duk wani abu da kika gaya min ba zan iya tunawa ba, ma'ana na manta. Ki yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Allah zai yi.
Haba mai sanyi na, har ka shirya kenan?
Wallahi na shirya. Saboda ya kamata in sauri ne in je in ajiye kawo a tasha.
Okay.
Ne saboda wuce. Ga wannan takardar. Ki riƙa koyawa Aliyu sunayen Allah. Eh, saboda hakan ya ce, in ji kawo ya ce zai iya taimakonsa.
To shi kenan, ba komai. Zan ƙoƙarta insha Allah.
Sai na dawo ni zan wuce.
Me haka ne? Ya za ki shigo min haka ko sallama babu?
Anti, me yasa kika ki koya ma yaya Ali sunayen Allah 99 yadda aka umarce ki?
Fati, ya za a yi kina gaya min wannan magana? Kin manta ni yayarki ce?
Yayata? Anti, ai kin daina zama yayata tun ranar da kika fara zaman muguwa. Kuma zan koya mishi ba dare ba rana, sai inda ƙarfi na ya ƙare a kansa. Waye ma sani ana cikin haka hankalin shi ya dawo, Wannan ɓoye-ɓoye da makirce-makirce, ai kowa zai huta. Allahu.
Allahu.
Ar-Rahmanu.
Ar-Rahmanu.
Ar-Rahim.
Ar-Rahimu. Fatima. Wato a duk lokacin da bana tare da ke, nakan tsinci kaina a cikin wani irin yanayi. Ba ni da buri illa in ganni tare da ke.
Ni ma haka, duk sanda baka tare da ni, bana cikin kwanciyar hankali. Duk sanda kake tare da ni kuma, ina ga ba wata mace da ta fi ni jin daɗi.
Fatima, maganganun da na faɗi da gaske nake. Zan so ki ɗau dukkan kalamaina, ki saka su a ma'auni, sannan ki gaskata su. Domin daga yanayin fitar kalamaina ba su kama da wani furuci da ya shafi wasa ba, ko ba haka ba?
Na yarda.
Fatima, ba ni da buri a rayuwar nan illa in ga kin zama matata. Ma'ana, in ga na aure ki. Allah ya nuna mana wannan rana. A'a, a'a. Fatima, me ya faru?
Mu ci gaba. Al-Malik.
Almaliku.
Al-Quddus.
Alƙudusu.
Salam.
Assalamu.
Za ka iya maimaitawa? In sake. Allahu.
Allahu.
Ar-Rahmanu.
Ar-Rahmanu.
Ar-Rahim.
Ar-Rahimu.
Maliku.
Almaliku.
Yaya, ka dawo? Ya Salisu da Aliyu?
Salisu da Aliyu? Me na tambaya? Me kuma kike so ki sani tattare da Salisu da Aliyu?
Yaya, ni kaina na yi nadama abin da ya faru. Don tun lokacin da
Salisu, me maka? Wannan. Kai mugun yaro ne, wuce, wuce, mugun yaro. Tashi, tashi mu. To tun daga lokacin idona ya rufe da san da ban taɓa tunanin wasa ne na yara ba. Na fita na aiwatar duk, sai na ɗauka baya ƙaunar shi ne kawai.
Shi kenan. Shatu. Yaranki suna buƙatar kulawa. Ina fatan ki fahimci abin da nake nufi.
Ni zan yau?
Eh.
Na iya ba. Rufe ma rufe.
Ai zan rufe. Kuka damu.
Allahu.
Allahu.
Ar-Rahmanu. Ar-Rahimu. Al-Maliku. Ko?
Aha.
Yayi?
Ah, ina ya take?
Tana kicin ne yaya, shi yasa na ci zan koya.
Lallai na ga alama fa ke ma dai kina da himma wajen koyarwa ko?
Ai yaya, a koya min inda ta yanzu na iya. Yanzu ma na karanta ko?
Ko?
Gaskiya ka yi
Yanzu na yi.
To haka yayi kyau. To mu yi gaba ɗaya ko tare.
To.
Allahu.
Allahu.
Ar-Rahman.
Ar-Rahmanu.
Ar-Rahim.
Ar-Rahim.
Al-Malik.
Al-Maliku.
Al-Qudus.
A ba mu zo nan ba.
Mun zo mun wuce, kar ka sa yaya yi mana dariya.
Ni fa na ma iya yaya. Na iya ko ba ita yanzu ni zan iya yi ma gaba ɗaya. Ai da na taɓa iyawa. To yanzu na tuno duk yadda suke, zan iya karantawa ma duka.
Ko? A ba gaskiya kai ƙoƙari, to bismillah.
To, ku shirya. To, bismillah. Kun shirya? To.
Ke ne a gidana haka? Gaskiya na ji daɗin ganin ki. Me ke faruwa?
Amina, ina cikin babban matsala. Amma ina fata dai mijinki baya.
A'a, baya nan, ya fita.
An sallami Ali daga asibiti. Amma likitan ya ce wai ba zai iya tuna duk abin da ya faru a baya ba.
To ban gane ba. Kina nufin ya hauka kenan?
A'a Amina, ba hauka cewa yayi, amma kin ga duk abin da a baya ba zai iya tunawa ba.
To inda ba zai iya tunawa ba, me naki kuma na tada hankalinki?
Ai dole in tada hankalina. Saboda ƙanwata Fati ta san duk abin da muka yi, duk abubuwan da muka kulla duk ta sani. Yanzu sai gunaguni take min a gida. Amina, na rasa, ban san abin da zan yi da raina ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka dawo ne ko?
Kin ga tun da mijinki ya dawo, bari tashi in tafi.
Zainab, kina da kuɗi?
Ban gane ina da kuɗi ba. Menene? In akwai solution ki faɗa, ko nawa ne zan bayar.
Ita kina da kuɗi. Wannan ba shine damuwa ba. Gaskiya dole sai mun kau da Ali.
Allah?
Gaskiya.
Kina ganin kau da Ali ne zai mana?
Shi ne zai bamu kawai solution.
To, in dai harka ta kuɗi ce, ko nawa ne, ni zan je in neme su in fitar in baki. Ki san abin da zaki a kau da Ali.
Ba damuwa. Wannan dai sirri dai tsakanina da ke. Ali kam dole sai dai mun kau da shi.
Na gode.
Ba damuwa, kwantar da hankalinki. Ba damuwa.
Na gode.
Ali, kai sauri Allah ka fito. Za mu makara. Ali, kai sauri mana.
Salisu.
Umma, ina
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, Salisu. Don Allah, Salisu.
Umma, kar ki ce komai.
Asma'ullahil husna, sunayen Ubangiji na, sallallahu ala nabina, mi salati ga annabina.
Umma, sannu da zuwa.
Ali? Oh, Ali. Ali, lafiya lau, tashi. Mu je, Ali. Mu je, mu je.
Wai har yanzu ba a gano takamaimai abin da yake faruwa da shi ba, ko kuma abin da ya same shi? To likita, gaskiya dai Har yanzu babu wata magana da zan iya gaya ma kai. Domin na kyautata zaton cewa in ba shi ba, babu wani wanda ya isa ya faɗa abin da ya faru da shi.
To shikenan. Ba abin da zan iya cewa sai dai ku ɗan ƙara haƙuri, saboda babu wani abu da za mu iya yi ba tare da mun san takamaimai abin da ya faru ba. Kuma hakan ba yana nufin za mu ƙyale shi haka ba ne, za mu ci gaba da shi gudunmawa ta farko domin ya ɗan yi sustaining har zuwa lokacin da ya ɗan samu ya yi bakin sai ya buɗe ya yi magana. Ya so sai mu san me ya faru da shi kafin mu san abin da za mu aiwatar a kansa.
Ke saurara. A tunaninki za ki iya ɗaukan abu da hannunki ki bani in sha ko in ci? A'a. Ki gaya min me kika yi wa ɗana.
Umma, ban mai komai ba.
Ke! Na ce me kika yi wa ɗana? Gaya min kawai.
Umma, ban mai komai ba, gaskiya abin da na sani ne na faɗa.
To. Ina sauraron ki.
Wallahi Umma, gaskiya abin da na sani ne na faɗa, ban da wanda ni ban san wani abu ba.
Ba zan gane ba ne ba duk makircin da kike kulla a cikin gidan nan, to tarkar nake kallon ki. Na gane komai ke kika yi. In ba Salisu ba ne ba, to wane ne a cikin gidan?
Wallahi ban san komai ba, wallahi gaskiya kenan na faɗa, ne ban san wani abu ba.
Dan Salisu shi ya makance baya gani, ni kar ido na yake a buɗe. Ina kuma kallo. Don haka nan ke ce ba zan saurara ba. Sai na ji dalili ko kuma meye ya same shi. Kukan banza kike, kukan ɗan kada. Ina gaya miki ba zan taɓa tausaya miki ba, ki gaya mini me kika wa ɗana kawai. Taɓi.
Amma wallahi gaskiya kenan na faɗa. Ni ban san wani abu da ya same shi ba. Hello? Amina, me ke faruwa ne? Na baki kuɗin ki wannan abu, amma har yanzu ban ga ki wani abu ba.
Komai na tafiya daidai. Yanzu nan ma haka na gama magana da shi kenan da tanga yana hanyar asibiti.
To ina son ki gaya ma malam cewa dan Allah ya kokarta yayi wannan abun da sauri kafin gaskiyan ya fita. Gaskiya kan mutuwa Ali ya zama dole. Dole ne Ali ya mutu, kai ki manta da wannan, ki gaya wa malam. To shi kenan.
Anti. Kada ki kuskura. Abin da kike tunani zaki ki daina. Saboda wallahi ba zan ƙyale ki ba. In kuma kika kuskura, duk abin da aka yi miki ko abin da ya same ki, ke kika jawo. Ya ishe.
Ina ganin cewar fa gaskiya wannan kes ɗin yana da rikitarwa sosai sosai. Don duk iya binciken da muka yi, alƙalin ma duk dai wannan yayan nasa dai shi ne mai laifi a wajen mu har yanzu. Yallaɓai.
Ah, ko menene dalili, kana da hujja?
Yallaɓai, ko da ko in aka tuna fa uwarsa ce ta kawo shi nan. Kuma tana tunanin cewa ya shiga irin ƙungiyar nan ta asiri domin ya amfani da wannan ɗan uwan nasa.
Wannan magana duka ka bar shi tunda mun yi shi tun daga baya. A likitan ma ai abin da yake gaya mana cewa ba wani abu ne, wato duka ne aka da aka yi masa shine ya kawo yake wannan abubuwa. A yanzu ma kawunsu na ƙauye ya gaya mana cewa yaron nan ina yawan rigima da mahaifiyar nan tasa.
Gaskiya ne.
To amma
Yallaɓai, wannan magana ta kama abar dubawa ce sosai sosai.
Ka gani yanzu dai abin da nake so da kai, ka je ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka yi bincike akan lamarin abu, mu gane me yake faruwa ne.
Shi kenan sir, ba komai, za a ci gaba. Thank you, sir.
Haba Zainab, tun da kina kira na cikin dare, bai ki san mijina na nan ba?
Ki haƙuri, ki haƙuri Amina, wallahi duk na shiga damuwa ne shi yasa nake kiran ki war haka.
A gaskiya ba na so haka, ki daina min haka.
Yare? Na ji kamar kina magana ne.
Babu wallahi, haka ma ni tsoro.
Okay.
Ba magana nake yi ba. Wanke hannuna kawai ne.